Zana ba da komai zai ɗauka da na rayu da ke, tunda zuciya ta ta dage, rayuwa ta dole sai da ke. Kan batun so ne nake daga murya zane yau batu, zuciya ta ce take ta neman ɗauki za ta illatu, gashi ba alamar zaki ba ta dama, shi yasa ta himmatu take ta faman bugu, ki mata agaji. Ki ban aron kunnen ki ko da ɗaya ne, saurari zantuka na ko na minti 2 ne. Ki buɗe zuciyar ki ba wa kalmomi na guri si zaune ce tare da zaki, kar ki zama ajalina. Irin wannan kallon da kike gare ni ne sa na faɗa ƙaunar ki. Ko ba ki gabana. Yakan saka na ji.
Mixed by Golden Goose.
Kai dai buga ganga, Mubarak Dutse, sautin waƙar ango saki ganga. Ina kake ne da ya ba maka ka dace ango. Me ƙarya ce za ta ce maka ba ta cin rogo. Ka karɓi diyar da ta yarda gidanka ta yo zango. Idan kyauta ne ana duka baka yin dango. Aure na da daɗi ba zan so alkawari ba. Baki mai lashe-lashe bai mance sinadari ba. Ka ƙyale diyan kuka mai jawo uwa jifa. Riga ta tsiya kar ka yarda jikinka kaɗan yafa. Idan ba gashi ya kai da yawa ba a tsifa. Miƙo hannunka da na ta haɗa shi ku tattafa. Na gane gaskiya in za a faɗi tana da zafi. Lallai ko ba a yin yanka da wukar da babu kaifi. A Hausa idan aka ce sifili shi ne zero. Ɗaurin aure zai yiwu da an maganar goro. Cikin fitilar lagwani nan ne aka sake idan sama ta haska to za ka ga tauraro. Dan ƙara haƙuri an dan baya kai a ƙwazo. Mai raina ƙoƙarin kasa manya su mata gozo. Abin kirki aiki da ciyarwa lada ne. Za a kira ta kujera kai kuma bango ne. Da ta zama rijiya dole a ce kai guga ne. Dan abin da yake riƙe jinka na ga makarai ne. Da baki ta ce me kake mata ya zama zance. Nauyin ta babu tsoro ka ɗauke shi ka alaka. In ta yi lalibe baka nan ta yi cigiyarka. Inuwar da take raba ta yi shan iska. Domin lema da cikin ta ruwa baya duka. Kai ne taki da yake jawo haɓakar shuka. Ana rasa gane kanta da ka ɗaure fuska. Duk sanda kuka zauna kai ke share mata kuka. Lallai gwani ana neman ka da gurin da baka. Batun ka nake.
Ba mayafi. Kiyo yana gurin fillo, malam yana da tofi. Shinkafa mai tsakuwa da yawa sai an rage. Bulotilas a tuna ka da bango ya tsage. Ɗawi ado aka san ka da shi tunuka bai. Zabo zanen da ilahu ya mawa zai goge. Birga ƙarya ake aiwa kifi saboda wanka. Don ta da aljanu yan bori sun ka haɗa girka. Kasa komai ya darar mata wallata kan sosai. Da ma da shirin ka ka sauka murucin kan dutse. Kogi ba ba ta tara guwarka da ka batse. Turan giwa hanyar ka ƙanana sukar ratse. Na ƙara yin faɗa ango ka zan barbar rufa ne. Kai tsaye na bayani da mai hankali ya gane. Ruwan hanya ko da ba a sha shi ba an taka. Bakin baya da farin gaba na gasa kaka. Sakon manya mai kama da zuwa suka san aika. Me cizo a gida ya kwaikwaicin naka. Mutuwa ta zuciya ce ke sa ran a zo da gara. Domin ka kyautata sai kai sakaci amma dabara. Da girman ka har da wayo ka kan zama jari. Aje naka ba ta dama ta koya ma tsari. Haɗin kanka da ka ba ta yasa ta yi tasiri. Kayo murna a jikinka take samun jari. Daɗi da mawuya sana kai jira ka ƙaura. Dukkan da kai da kyanwa ba ta zama da bera. Ta bata ma ta guje maka kai ka taho biko. Ta canza ma suna daga ango zuwa so. Idan ka ce a kira ta ta dinga faɗin danko. Babban yaƙin ka raba ta da duka zaman loko. Ni ma abin da zan ce ma sai Allah ƙara girma. Zangar gadin amarya kar ta sake da kyautata ma.
To, ya kamata tun da sauran mutuncin mu tarkata mu tafi kafin a kore mu.
Kora kuma? Waye kawo magana kora kuma?
Ai amaryar taka ce. Ai ba sai an yi magana da ganin alamu ai ka san kamar mun dan takura mata ko fuska ta ki buɗewa.
A amarya ta buɗe baki da cewa na ga fi sabilillahi.
Amma kaga ai kora ba sai an kore ka da baki ba. Ai akwai kora da hali da ake cewa. Ko malam na fa san komai, kai ma kanka so kake mu tafi.
To kun gare kun zo mun tsaya sai zuba muke kamar an sauke mana kaya. Ta ma kasa buɗe baki ta yi magana. Ballantana mu sa ran za ta buɗe fuskarta.
Kaga da Allah malamai, Allah ya baku haƙuri. Na dai lura kun sa amaryar nan a gaba, don haka barin a bakinta da ci mata albasa. Amaryar nan dai kun sani cewa yau babu ranar da ya kai wannan ranar a wurinta. Ita ce sarauniya, ita ce first lady, second in command. Da haka na ari bakinta. Amarya je ka raka su, to zo mu raka ku ko da tsakar gida ne. Shikenan?
Sun yafe ba.
Amarya ta aure. Ba fa haka muka yi da muka kai ka ba fa.
A kai ka zauna.
To amarsu ai sun fita ko? Yanzu maganar kunya kuma ta ƙare. Daga ni sai ke a cikin ɗakin nan. Kuma ya kamata ki sani cewa a halin da ake ciki yanzu, da ni da ke mun zama ɗaya. Kin zama ni, na zama ki. Da haka ki taimaka ki buɗe kyakkyawan fuskar nan takin gani. Yawwa, ko ke fa?
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki.
Amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne. Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah raka'a biyu kacal. Mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da ya yi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Don haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya. To ke dai ba za ki tashi ba kenan.
Aliyu ne, abokin Ammar.
Aliyu?
Eh.
Aliyu?
Kai ne? Ni ne. Wai me yake faruwa ne a gidan nan?
Me faru?
Dududu yanzu ba fa minti 30 ko minti 40 da ba ne gidan nan ba. Amma Ammar ya kira ni a waya, kuma yanayin da yake mun magana na tabbata tabbas akwai bakon yanayi al'amarinsa.
To, yana da ciki. Ka shiga. Duk abin da ke ciki, duk wata magana ce zai gaya maka.
Gaskiya ne.
Eh.
An yanka ta. Wallahi sun yanka min matata.
Garin yaya haka ta faru?
Bayan kun fita, na je na kulle ƙofar falo. Na dawo na kulle wannan ƙofar, na ce mata mu je mu yi alwala mu zo mu nafila. Na shiga bayan gida na yi alwala na fito na tarar da ita a haka. An yanka ta, ban san daga ina aka shigo gidan nan aka aikata haka ba. In dai ba aljanu ba ne, babu mutumin da zai zo ya shigo gidan nan na kulle ko ina a ce haka ta kasance wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu waye ya samu damar shigowa gidan nan har cikin ɗaki kuma a irin wannan lokacin, sannan ya aikata wannan mummunan aikin kuma ya shiga ya tafi?
Ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba. Na tambayi mai gadi, mai gadi ya ce babu wanda ya shigo gidan nan. Wannan shine tarin tambayoyin da ya yawa a kaina. Na rasa ya zan yi da wannan abin, me zan ce, me zan faɗa, wa ya aikata haka?
Tabbas wani ya shigo gidan nan. Tabbas wani ya shigo gidan nan. Don ba yanda za a yi haka ta faru amma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban san ta yadda zan kare kaina ba akan wannan abin.
Amma baka da wata mafita. Baka da mafita amma tabbas kai kashe matarka. Don ko ni wallahi al'azim sanin da maka ne kadai zai sa zuciyata ta ƙi da abin da nake gani.
Wallahi ba ni ba ne. Wallahi ban san wanda ya aikata ba.
Wallahi ba zai yiwu ba. Sam shi ma sai an kashe shi Allah. Ai dole ne yadda ya kashe min ƴata babu abin da zai hana shi ma ba za ka kashe. Dole ya ɗanɗana ita ma abin da ɗanɗana. Allah ka tuna. Eh. Yawwa. Domin wallahi ba zan yi ba Allah kuwa.
Alhaji, Alhaji, kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai yi daidai. Ka yi haƙuri.
Ya kashe min ƴattawa? A kashe min ƴattawa kai ka gaya min ta yaya komai zai daidai? Ya za a yi komai daidai? Billahi lazi sai a kashe shi. Allah ka ji na gaya maka. Idan duk Afirka danginsa ne wallahi sai ya ɗanɗana abin da ya mata. Allah ya gaya maka.
Alhaji, Alhaji, wannan abin fa zargi ake yi fa. Saboda ba wata gamsasshiyar hujjar cewa Ammar shi ya kashe Sadiya. Kuma hukuma tana aikinta, saboda haka za a gane gaskiya. Ba na so ka ɗaga hankalinka akan wannan abu.
Sha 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 mahaukacin banza mahaukacin wofi. Zo na kai.
Sadiya ba. Zargi ne kawai ake masa. Kuma wallahi ina tabbata Ammar ba zai iya kashe mutum ba.
Wallahi ɗana Amar ko kiyashi ba zai iya kashewa ba.
Balle kuma matarsa Sadiya, wallahi ƙarya ake masa. Wallahi baya kisa, ba zai iya kisa ba.
Na sani mama, ni ma ban yarda da haka ba. Abin da nake so da ke shine ki yi haƙuri don Allah ki daina kuka. Yanzu haka ma na zo gidan ne na kulle gidan, shi kanshi mai gadin na sallame shi saboda ba na so kowa ya ƙara zuwa gidan nan. Shi yasa na zo ni ma na rufe gidan na tafi. Amma ki haƙuri, zan je police station ɗin da kaina. Zan nemi belinsa. Idan har ba su ba mu belin Ammar ba, to zan yi ƙoƙari in ga ya za a yi na kai kes ɗin kotu sai mu ɗauki lauya. Ki haƙuri. Yanzu mu je na ajiye ki a gida. Ki haƙuri.
Wato mama, na zo ne akan maganan kes ɗin Ammar. Sun shigar da ƙara kotu, kuma za a fara zaman shari'a nan ba da daɗewa ba. Amma na yi ƙoƙari na ɗaukan mana lauya wanda za a yi aikin da shi. Insha Allahu za mu samu nasara.
Allah sarki Aliyu, na gode. Allah saka da alheri, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin mama. Wato kes ɗin Ammar ruɗaɗɗen kes ne, kuma insha Allahu za mu samu nasara. Amma dai kawai abin da nake so da ke shine ki ci gaba da taya mu da addu'a. Insha Allahu zai yi fure.
Insha Allahu Aliyu, ina nan ina addu'a ba dare ba rana domin Allah ya shige mana gaba.
Ni zan koma.
Yanzu Umma da gasken kotu za a kai shi?
Nuratu, ai aikin gama ya gama.
Mai ƙara da wanda ake ƙara duka suna cikin kotu?
Eh, suna ƙasa.
Sunana Barista Jamil, lauya mai kare wanda ake zargi.
Sunana Barista Yazid, lauyan gwamnati wanda ya kawo ƙara.
Ko lauyan masu ƙara yana da wasu tambayoyi da zai ma wanda ake shari'a ko kuma ƙarin bayanai a kotu?
Ƙwarai kuwa, ina da tambayoyin da nake da su waɗanda nake wani kawo ƙara. Ina neman wannan kotu da ta bani izini.
Kotu ta baka dama.
Malam Amar, ko za ka iya gaya ma wannan kotu ainihin alaƙarka da marigayiya Sadiya?
Matata ce wadda aka ɗaura mana aure cikin satin da ya gabata.
Ko za ka iya gaya ma kotu
Shin kai ne ka ga Sadiya ka ce kana son ta ka aure ta, ko ko a'a Sadiya ce ta ganka ta ce tana son ka ta aure ka, ko ko a'a an ɗaura maka aure da ita ne?
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda ake zargi.
Ya mai girma mai shari'a, duk tambayoyin da nake ma'amar tambayoyina suna kan hanya ne, saboda wannan ne zai bani damar ci gaba da binciken abin da muke so in sani. Ya mai girma mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, dole ne mu tabbatar da cewa shin shi ne ya aure ta, ko ko ita ce ta aure shi, ko kuwa a'a an aura mashi ita ne. Ta haka ne iya binciken da za mu yi za mu gano da kuma silar yadda za mu gano ainihin gaskiyar al'amarin nan. Misali, ita ce ta gan shi ta jajirce tana son shi, ko ko a'a shi ne ya ganta ya jajirce yana son ta, ko ko a'a an haɗa su aure ne.
Barista, amma ai tambayan tana kan huruminta. Ta yi daidai da abin da ake shari'a a kansa. Ci gaba da tambayanka.
Ni na fara ganinta, kuma na je ina son ta, na kuma neme ta muka sasanta har ya kai mu ga aure.
Bincikenmu ya nuna cewa daga lokacin da aka kai amaryan nan tare da ƙawayenta, bayan minti 30 da burowarsu aka kashe ta. Kuma ya mai girma shari'a, daɗin daɗawa ita kanta ƙofar shiga gidan a kulle take. Haka kuma ƙofar shiga ɗakin da abin da al'amarin ya faru dukkansu a kulle suke gaba ɗayansu. Ya mai girma shari'a, shi kansa ya tabbatar da haka. Shin in ba shi kashe ta ba, ita ce za ta kashe kanta? Wannan kotu tana da shari'u da yawa a gabanta. Saboda haka taimaka ma kotu, ka taimaka ma kanka domin ka yi ma kotu bayani dalla-dalla na gaskiya domin a wuce gurin.
Objection, mai shari'a. Ya kamata lauya ya san irin tambayoyin da zai dinga yi wa wanda nake karewa.
Barista Yazid, ya kamata a kiyaye.
To, kai kotu take saurara.
Babu dalilin da zai sa in kashe matata haka kawai, bayan da ni da ita duka muna son juna aka aura mana juna.
Ya mai girma shari'a, iyakacin tambayoyin da zan masa kenan.
Lauyan wanda yake kare wanda ake kara, ka ji jawabansa. Ko akwai wasu tambayoyi ko ƙarin bayani za ka yi ma kotu?
Kwarai kuwa, ya mai girma mai shari'a. Ina roƙon wannan kotu da ta ba da dama a shigo min da Bala mai gadi.
Idan Bala yana kotu, a shigo da shi.
Malam Bala mai gadi. A lokacin da ƙawayen marigayiya Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ni da kaina na buɗe musu ƙofa suka shigo, kuma ni na buɗe suka fita.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Komawa na yi na zauna, sai na ji wayata tana ƙara. Hakan ya sa na tashi domin amsa wayar. Matata da ke ƙauye ta kira ni. Ba ma ɗaga wayar ba, ta katse. Ina ƙoƙarin kira ne, sai na ji muryar yallaɓai yana kira na.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Bayan na fito ne, sai yallaɓai ya tambaye ni ko akwai wanda ya shigo, sai na ce mashi babu wanda ya shigo. Daga nan sai ya juya ya koma ciki. Ganin haka sai ni tunanin ko yallaɓai ya ji wani motsi ne da ya shigo. A dalilin haka na zauna a gurin ban tashi ba har wayewar garin Allah.
Na gode, Malam Bala. Za ka yi.
Ya mai girma mai shari'a, iya tambayoyin da zan iya masa kenan. Sannan na roƙon wannan kotu da ta gayyato Alhaji Tijjani saboda shi ma akwai tambayoyin da nake son yi.
Kotu tana son ganin Alhaji Tijjani idan yana ɗakin shari'a ya gabatar da kansa.
Alhaji Tijjani, kafin haɗuwar ‘yarka da Ammar, shin ko ta taɓa yin soyayya da wani ne?
Ƙwarai kuwa, amma daga baya ni da kaina na katse alaƙar.
Ni fa ban san meye dalilin da yasa kika ce ba kya son wannan shiga. Saboda Allah ke idan bana ɗan tsukewa ina haka, ta ya za a yi ki gani ki ce kina so? Dan haka kawai ki banni kawai in kina so na a haka ki aura, kin gane?
Abdul, dole ne fa na damu da wannan shigar naka. Shiga ta kamala, ai mutum da yake shiga ta kamala daban yake a cikin mutane. Kai ko kunya baka ji ka kanka a wannan shigar? To gaskiya in dai kana so soyayya ta da kai ta ɗaure, to sai dai ka canza irin shigar da kake yi.
Ɗan dakata. Ni fa wallahi tallahi dan ke ci. Amma banda a ce ke ce kika gayan wannan magana, in wani ne a waje da tuntuni na bazar da shi. Kawai saboda na ce zan aure ki. Auren ki fa kawai na ce zan yi. Me haka da Allah? Kawai taimaka zan na aure ki.
Kai, kai uban waye ce maka zaka auri wannan yarinya?
Eh.
Eh?
Baba, idan ban aure ta ba za ka ji kakasha ne?
Eh? Kai ne ma zaka aure ta? Sai ku zo mu tuce tuce. Kai in dan kana mahaukacin ina ne kai? An gaya maka wannan yas saka ce? Ko irin yan matan ne kai gidan uban wa kai? Me yasa kake gudu to? Ka tsaya mana idan ka cika mara kunya ne kai. Kai in banda mahaukaci ne kai ko da girgiza wallahi kai ya tafi gariya Allah ka ji na ga maka. Ka tsaya in same ka idan ka cika in ka mara kunya inda gaske ne. Idan ka san ni babban ne nake faɗi kana faɗi? Shashan banza shashan wofi. Kai kaga kai ka wannan ta yi kama da irin da za ka zo ka shiga nema? Za mu haɗu da kai. Kuma ka ɗauke wannan gwangwanin. Ka ɗauke wannan ka ji na gaya maka. Shashashan banza shashashan wofi. Kai in banda mahaukaci kai baka hanya ba ce? Kai baka san na hanya ba ne? Ai shi sa ba za ka aure ta ba ai. Shi isa na ce ba za ka saboda daƙiƙi ne kai baka ma iya gane nan hanya ba ce. Kowa na fatan ya ci gaba, kai gaban ka ɗauki gaban ka mai da ta ba.
Saboda me kai ƙoƙarin raba su? Duk da ka san da akwai soyayya a tsakaninsu.
Saboda ba su dace ba.
Kamar ya ba su dace ba. Ban sauka daga kan zaren tambayoyi na ba ya mai shari'a. Dole ne ya bani dama domin na samu amsoshin tambayoyin da nake buƙata. Waɗanda su ne za su bani damar gamsar da kotu domin na kare wanda nake karewa. A matsayinsa na wanda ba shi ne ya aikata wannan kisan ba.
Barista Jamil, ya kamata ka kiyaye.
Kotu tana sauraron ka.
Saboda ba su dace da juna ba. Ai, to ta ma za a yi ni na ɗauki ‘yata in bashi? Ɗabi'arsu san ba ɗaya ba. Ba shi ma da kamalar ni da zan ɗauki ‘yata in bashi.
To amma Alhaji, me yasa ka yadda ‘yarka ta auri Ammar? Ka amince har aka yi auren?
Saboda shi na yarda da tarbiyyarsa, na yarda da ɗabi'arsa, na yarda da al'amuransa baki ɗaya.
Alhaji, ka ce baka yarda Abdul ya auri ‘yarka ba, saboda kwata-kwata ba su dace ba, ɗabi'unsa ba su yi ba. To amma shi kuma Ammar ka yarda da shi yanda ya kamata. Alhaji, baka tunanin shi kansa Abdul ɗin zai iya zama abin zargi? Tunda ina ganin shi ne ma rashin tarbiyyarsa ta tambara. Kai da kanka kake ganin bai kamata a ce ya auri ‘yarka ba.
To ai shi shaye-shaye ne kawai illarsa. Baya ga wannan To sai kuma shigar da bata dace ba. Amma baya ga wannan baya da wata illa. Kuma bugu da ƙari, Allah ya taimake ka, yana matuƙar santa.
Shaye-shaye ita ce hanyar farko da take ingiza mutum wajen aikata manyan laifuka, ciki kuma har da kisan kai. Idan kuma kana batu ne akan soyayya, Abdul kwata-kwata baya son yarka. Domin tun a ranar farko ya san cewa ba shi ne ba ka so ba, ɗabi'unsa ne ba ka so, wanda kuma da a ce san da yake mata ya kai zai iya ƙoƙarin canja ɗabi'un nasa ko da kuwa kaɗan ne, amma sai bai yi ba. Kuma tun daga wannan ranar bai sake kuma dawowa ba, ko kuma ya ƙara dawowa? A'a. Ya mai girma mai shari'a, amma tun da suka fara soyayya da Sadiya suke haɗuwa, sai da kowa ya san irin girman son da yake yi mata. Duk da ya samu damammaki da yawa na keɓancewa tsakaninsa da ita, bai yi amfani da waɗannan damammakin da ya samu wajen kashe ta ba. Ya kamata wannan kotu mai girma ta yi tunani akan wannan magana. Na gode Alhaji Tijjani. Iya tambayoyi na kenan a gare shi ya mai girma mai shari'a.
Alhaji Tijjani, ka iya komawa ka zauna.
Ina gode ranka shi.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu ta bani dama don na yi wa Ammar tambayoyi.
Kotu ta baka dama.
Na gode. Ammar, yanzu wanne irin yanayi kake jin kanka a ciki?
Gaskiya ina cikin yanayi mara daɗin misali, wanda ko kaɗan ba zan iya misalta adadin rashin jin daɗin ba.
Shin ko kana da wani abokin faɗa ko gaba ko wani wanda kuka taɓa sa'insa da shi akan kowanne irin abu ne da ya shafi al'amuranka?
Gaskiya ba ni da wani abokin faɗa ko sa'insa, kowa ina zaune da shi lafiya.
Amma kafin ka haɗu da Sadiya, ko da akwai wata da ka taɓa so ko ta taɓa son ka ko kuma aka yi ƙoƙarin haɗa ku?
Eh, a'a.
Ban gane eh a'a ba.
Kotu tana sauraron ka, Ammar.
Eh ɗin ina nufin akwai wadda aka so a haɗa mu auren zumunci. A'a ɗin kuma ina nufin babu wadda na taɓa so kuma babu wadda ta taɓa so na.
Wace ce wacce aka so a haɗa ku da ita?
Ba wata bace illa ƙanwata.
Ƙanwarka? Ƙanwarka fa kace.
Ƙwarai kuwa ƙanwata. Sai dai ba wai muna uwa ɗaya uba ɗaya da ita ba. ‘Yar ƙanin mahaifiyata ne, wanda mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama, a hannun mahaifiyata ta girma har zuwa wannan lokacin.
To amma waye ya so ya haɗa ku da ita?
Mahaifiyata ce ta zo min da maganar.
Amar, dama wata shawara ne nake son mu tattauna da kai, wataƙila sai ka ga an samu mafita. In babu matsala, me zai hana ka nemi amincewar soyayyar 'yar uwarka? Sai ka ga Allah ya sa kun daidaita tsakaninku.
Mama ita ce ta faɗa miki koko dai ke ce kika ga hakan ya dace?
Ko ɗaya, na gane kamar idan aka yi hakan sai ka ga an ƙarfafa zumunci. Kuma ina yawan ganin alamun kamar tana son ka. Kuma sannan za ta fi samun kulawa in har ya zaman ta kai ne ka aure ta.
Mama, wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ina gani kamar a ba ta damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so na, gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wadda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
To shi kenan, Allah ya zaɓa mafi alheri.
Tun daga lokacin babu wanda ya ƙara tada magana. Sakamakon cewa da na yi ina da wadda nake so. Kuma bayan ni da mahaifiyata babu wanda ya san maganar, har ƙanwatawa ba ta da labarin yadda muka yi.
Ya mai girma mai shari'a, Iya tambayoyin da zan yi masa kenan. Amma ina roƙon wannan kotu da ta shigo min da Baba Asabe. Da akwai tambayoyin da nake so ne mata.
A je a shigo da babu.
Mama, ko za ki iya mana bayanin dalilin da yasa kike son haɗa auren Nuratu da Ammar?
Saboda ba ta da kowa sai mu a matsayinta na mareniya. Kuma sai na fahimci za ta fi samun kulawa a wurin shi fiye da duk inda za a kai ta aure.
To amma ba ki yi tunanin shi zai iya ƙin santa ko ita za ta iya ƙin sansa ba?
Shi dai ya nuna min yana da wacce yake so. Ban yi tsammanin samun matsala daga wajenta ba, saboda na ga alaman tana son sa.
Alama kika gani ko kuwa dai tabbatarwa kika yi?
Alama dai na gani, zai iya kasancewa ba son aure take masa ba. Ƙauna ce dai ta ‘yan uwantaka tunda dai jininsu ɗaya.
Shikenan, na gode mama. Iya tambayoyin da zan iya mata kenan ya mai girma mai shari'a. Ko za ki iya kotu bayanin alaƙar da ke tsakaninki da Ammar?
Yayana ne.
Bayan wannan alaƙar fa?
Babu.
Kina nufin ba soyayya tsakaninku da shi?
A'a. Ɗan uwana ne namiji, don haka ba za a iya rasa soyayya ba.
Malama Nuratu, na san da wannan soyayya, amma ba ita nake nufi ba. Soyayya ta aure nake nufi. Malama Nuratu, ke kotu take saurare. Ba kya yi masa irin soyayyar da idan aure ya tashi za ki iya aurarsa?
Tabbas ina son sa. Kafin na sauya ra'ayina da na gane cewa baya so na kuma ba zai iya aure na ba.
Ya aka kika san baya son ki? Wani ne ya gaya miki ko kuma dai shi ne ya gaya miki da kansa?
Da kunne na na ji.
Mama, wannan ba shawara ba ce gaskiya. Ina gani kamar a ba ta damar ta ta kawo wanda take so. Kuma ko da ma a ce tana so na, gaskiya ba zan iya auren ta ba. Saboda a yanzu haka akwai wanda nake so. Kuma mun gama daidaita tsakaninmu da ita. Ni na ɗauki Nuratu kawai a matsayin wadda muka fito ciki ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ƙanwa kenan.
Tun daga wannan lokacin na cire Yaya Ammar a cikin zuciyata. Tunda na san cewa ba zan same shi ba. Kuma babu wanda ya san hakan tun daga wannan lokacin.
A Malama Nuratu, daga lokacin da aka fara soyayya tsakanin Ammar da marigayiya Sadiya, kun haɗu da ita ya kai sau nawa? Kuma menene dalili, menene musabbabin haɗuwar ta?
Mun haɗu da ita aƙalla sau uku. Na farko shine ran da ta zo ta gaishe da Umma.
A'a, yaya? Sannun ku da zuwa. Ko dai ita ce Sadiya? Ha, bismillah. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Ina Umma?
Umma tana ɗaki, bari in je mata magana.
Barkanku da zuwa.
Umma.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ina yini? Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Ya mutan gida?
To Umma, ga ta nan dai.
Na gode.
To Umma, ga ta nan dai, ban sani ba dai ko ta yi. Ita ce wadda nake ta baku labarin cewa ta maƙale min ɗin nan.
Yau kuma ita ce ta maƙale maka?
Duk sumbatun da kake akan Sadiya Sadiya shi ne muke neman ka wasu. Rabu da shi, kake bishi akan abin da ya faɗa. Mu kanmu mun riga mun san kuma shi kansa ya san cewa shi maƙale.
A yau kuma Nuratu ne zaki kwaye wa baya?
Ai ba maganar da baya ba ne.
Amma har da ke? To shikenan, ku ajiye ya makamin. Ni ma na ajiye, na yadda yau an fi ƙarfi na, shikenan.
Zaune a yanzu Sadiya, na gode. Allah ya albarka.
Ha, ha, mm, ha. Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne. Eh, ni daga ke na kulle shafin soyayya da 'yan mata, ban dama na zama ango nake ne ba zan miki ƙarya ba.
Kai na saka a rai daga kai ne ma ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka ka kira ni sarauniyar mata.
Eh, ga hannu na riƙe maza jara gama muradina, ni inda da ke ban san kowa a sashe na, zan zauna da ke abadan da'iman ke na raina, ni alkawarin auren ki ba za na fasa ba.
Kallon ka idan ne sai na kama da kunya. Na yi nisa kan sanka ba a kira ni na juya. Kai kaɗai ne raina ba batun na biyanka. Ni ma burina bai wuce in zamto maka amarya ba.
Kin iya, kin iya, kin iya kalmar soyayya, a raba ni da ke zai zama babbar matsala. Dan kin ga aso jirgin mutuntuni ya shilla, ba ni sake a kwacen ke ba zan amincewa.
Kai na saka a rai daga kai ne ma ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka ka kira ni sarauniyar mata. Godiya ga Allah sarki zan yi yau marayin bacci. Shi ya zaɓan kai gashi a yanzu kana yayin kunci. In ina jin sautin muryar ka na kan gaza yin bacci. Ka sace komai da yake ruhi baka bar mun komai ba. Kai na saka a rai daga kai ne ma ba zan kula kowa ba.
Ban dama na zama ango nake ni ba zan miki ƙarya ba.
To kin ga ke ma kar ki damu. Ki sa rana kamar yadda na zo gidan ku ke ma ki zo mu jima muna ta.
Kar ki damu. Na miki alƙawari insha Allah zan zo. Insha Allah zan zo.
To shikenan, Allah ya yi.
Amin, waje ta.
Bayan kun rabu da alƙawarin zaki je, shin kin je ɗin?
Ƙwarai kuwa na je. Har mun ɗau lokaci mai tsawo muna hira da ita. Har ma da zan taho na samu kyaututtuka da karramawa daga gurinta.
To na gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Da Allah idan Umma ta zo a gaishe min da ita.
A'a, ke ma kin san in Umma ta dawo gidan nan ta samu kin zo baki zauna kin jira ta ba, ba za ta ji daɗi ba, don haka ma ba zan gaya mata ba. Sai dai in kina so ku gaisa to ki zauna ki jira ta.
A'a, ba za a yi haka. Kin san Allah wallahi aiki ne da ni da yawa a gida, kuma ba zan yi bar Umma ita kaɗai ta yi wannan aiki. Amma na miki alƙawari zan ware lokaci na musamman in zo mu zauna mu daɗe muna hira.
To shikenan, Allah ya nuna mana.
Amin amin.
To na gode, ki gaishe da su Umma.
Za su ji, sai an jima.
Nuratu, daga wannan lokacin kun sake haɗuwa da ita kafin ko kuma har zuwa lokacin da suka yi aure da Ammar?
A'a.
To me yasa?
Hakan nan ta yi ƙoƙarin mu haɗu da ita, so ni ma sakamakon ina ɗan wasu abubuwa na ba dai mu haɗu da ita ba a taƙaice sai ranar dina.
To daga ranar dinan fa?
Sai kuma ranar da aka kai amarya, sakamakon ƙawayenta ba su kai ga fita ba.
Amarsu ta ango an sha ƙanshi.
Amarya, ni tun da angon naki har yanzu bai zo ba. Ko dai baya ɗaukin ki ne?
Wa ya gaya miki baya ɗaukin ta? Kin san abin sai da shiri, shiri ake yi.
Kuma ba haka ne ba.
Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya.
A'a, amarsu ta ango an sha ƙanshi. Da sannun ku fa. Ah, na ga dare ya fara yi kuma har yanzu ba wanda ya zo. Ko kuma gashi kun zo kun zazzauna ba daɗewa ba ango zai zo ya ga amaryarsa. Ku tashi, ku tashi, ku tafi.
Kuma haka ne. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah sa gidan arzikin ki ne. Allah sa ƙazantar ɗaki.
To zuwa aka tafi da ke ne ko yaya?
Wanda nake jira na kira shi ya fi so a irga bai ɗaga waya ba. Hakan nan sai da na haƙura yayi ya zo da abokanansa kawai sai muka zugar ƙawayenta muka tafi.
Idan dai na fuskance ki, kina so ki ce min tare kuka fita kenan da su ƙawayen marigayiyar?
Eh, tare muka fita.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta bani dama na gayyato wasu daga cikin ƙawayen Sadiya da suka je tare.
A shigo da ƙawayen Sadiya Tijjani idan suna kusa.
Muna so ku bayyana wa kotu sunayenku da kuma alaƙarku da marigayiya.
Sunana Salma Isiyaku. Ina ɗaya daga cikin ƙawayen Sadiya Tijjani, kuma ina ɗaya daga cikin ƙawayen da suka raka ta ɗakinta a ranar.
Sunana Nabila Sani, ni ƙawar Sadiya ce kuma da ni aka kai.
Sunana Zaliha Rabi'u, ni ma ƙawa ce kuma ni ma da ni aka kai ta ɗakin mijinta.
A lokacin da za ku tafi gida, na san kun ga wannan a cikin ɗakin ko?
Ƙwarai kuwa mun ganta. Don na ma yi zaton tare za mu tafi da ita. Sai na ga ta tsaya, mu kuma sai muka fita.
Kina so ki ce min ba tare kuka fita ba kenan?
Gaskiya ba tare muka fita ba.
Gaskiya sai dai idan baya muka tafi, ta biyo bayan mu.
Ai ba tare ma muka fita ba domin har gulmarta muka yi a farfajiyar gida.
Ƙawata, ita kuma wannan uwar irin da ta leƙe daga ina? Na ga tun ɗazu sai wani kwankwasa take yi.
Ai ke ma kiya faɗa tun ɗazu da aka kawo amarya take ta fama rawar kai.
To me take har yanzu? Ko a nan dai za ta kwana ne?
La ke banza ƙanwar ango ce fa.
Ko da na ji dai, ai rawan kan nata yayi yawa.
Shikenan, mun gode. Za ku iya komawa. Malama Nuratu, kika ce min tare kuka tafi. Yanzu kuma ga uku daga cikinsu sun ce min ba tare kuka tafi ba.
Eh, mantuwa ne ne.
Da ke an kira ni a waya sai na tafi falo na je na amsa wayar. Wannan shine ya jawo jinkiri har suka riga ni fita.
Shine daga baya kenan bayan sun fita ke ma kika zo kika fita? Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta gayyato min Bala mai gadin gidan Amma.
Idan Bala ya ji, ya gabatar da kanshi a gaban kotu.
Malam Bala, a lokacin da ƙawayen marigayiyar Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ina bakin ƙofa wurin gate. Asali ma kafin su fita sai da muka yi magana da su. ‘Yan mata a dangare, a ran fito za ta fi? Gaskiya ne, ango ya zo ku yanzu dole a bashi ya huta da kujuba kujuba. To Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya ne, kuma Allah ya nuna mana ranar da za a yi naku. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Rayuwa ku kenan. To Allah shi rufa mana asiri. Kai, wayo Allah. Allahu akbar, an tafi. Allah ya ji kan maza. Allahu akbar Haruna Uji, kan ba a yi ka ba duniya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Ba inda na je. Wurin zamana na koma na zauna.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Gaskiya babu wanda ya wuce, kuma ban ji alamun wani motsi ba. Babu wani motsi da na ji wanda zai nuna alamun rashin yadda.
Na gode Malam Bala. Za ka yi tafiya.
Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta bani dama na ƙara sawa Nuratu tambayoyina da na fara.
Kotu ta baka dama.
Na gode. Kin ce kin fita, gashi kuma mai gadi ya tabbatar mana da cewa bai ganki ba. Maganar wa za mu ɗauka kenan?
To, ni dai na san na fita, ko da ya gani ko bai gani ba.
Shikenan Malama Nuratu. Wane ne ya sanar da ke rasuwar Sadiya wanda har kika sanar da mahaifiyarku tun kafin shi kansa Ammar ɗin ya faɗa wa kowa? Tambayar ki nake yi kuma ke kotu take saurari.
Saboda ni ce na kashe ta.
Ke kika kashe ta?
Ƙwarai kuwa ni ce na kashe ta. Da kaina kuma da hannuna.
Ya mai shari'a, ƙarya take yi. Ta faɗi haka ne kawai don ta kare ni. Ni na kashe matata da hannuna, ƙarya kike.
Ba gaskiya ba ne ya mai shari'a. Wallahi ba gaskiya ba ne, abin da ya faɗa ba haka ba ne. Na rantse da girman Allah ne na kashe ta. Ni na kashe ta.
Ki wa kotu bayanin yadda al'amarin ya kasance.
Tun daga lokacin da na ji cewa yayi Ammar ba ni zai aura ba, na shiga cikin damuwa matuƙa. Musamman ma ranar da Sadiya ta fara kawo ziyara gidanmu. Amma na yi ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki saboda ba na so a gane abin da yake damu.
Shiga damuwa don na kasa controlling ɗin kaina. Hakan ya haddasa min matsala. Na ɗauka duk wannan abubuwan da yake faruwa, babu wanda ya gane halin da nake ciki. Kawai ba zato ba tsammani, Umma ta tambaye ni me yake damuna.
Nuratu, dole akwai abin da ke damunki. Amma na sani, na ƙyale ki ne saboda na san akwai abin da zan fahimta a ciki. Amma hakan ya faskara, Nuratu, me ke damunki ne?
Umma, babu wani abu da yake damuna. Kawai dai.
Dole akwai abin da ke damunki, Nuratu. Kada ki fara min ƙarya wanda a baya ba kya yi. Nuratu, kar ki kasance mai ɓoye min wani abu. Ba ki da kowa da ya cancanci ya san matsalanki kuma ya miki maganinta face ni ɗin nan.
Haka ne, amma ba ni da wata damuwa. Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya. Na gaya miki babu wani abu da yake damuna.
To shi kenan.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Bari in je in ɗaura alwala, zan yi sallah.
Ba komai, kar ki damu. Akwai abin da ke damun wannan yarinya, akwai abin da ke damun ta. Kai, dole ma tana da damuwa. Ni na san kawai Nuratu ɓoye min kika yi. Ba za ki gaya min ba ne, amma na san akwai damuwa. Akwai damuwa.
Kai, yanzu kenan har an fara fahimtar damuwata? Har Umma ta gane abin da yake damuna? Tun daga wannan lokaci, na ɗaukar wa kaina alƙawarin canza duk yadda za a gane ina cikin damuwa. Duk da na san ƙarfin hali nake yi, amma na daure ta yadda ba za a taɓa gane halin da nake ciki ba. Har izuwa ranar da aka ɗaura wa Yaya Ammar aure da Sadiya. A ranar ne na ɗaukar wa kaina alƙawarin kawo ƙarshen matsalata da kaina. Duk da wani sashi na zuciyata tana hana ni aikata hakan, amma ina, na yi nisa akan cikar burina akan abin da nake so.
Ashe dama kina nan zaune cikin ɗaki.
Eh, wallahi ina nan.
Ga al'umma can ta an haɗa ana ta hada-hadar zuwa ɗaukan amarya.
Kaina na ciwo, shi sa ban fita ba.
Eh, gajiya ne. Ni ma haka ne wallahi.
Bari ma mu wuce kawai.
To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare, sai kin dawo. Allah ya tsare. Allah ya dawo da ke lafiya.
Ƙwaƙwalwata ta toshe da na ga har masu siyan baki sun zo ba tare da na aikata abin da nake so na aikata ba. Tabbas haka ne, ba tare muka fita da ƙawayen Sadiya ba. Suna ƙoƙarin fita, na yi amfani da wannan damar wurin ɓoyewa a cikin labulen ɗaki. Na samu damar aikata abin da nake so na aikata ne bayan Yaya Ammar ya shiga banɗaki.
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki, amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne.
Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu sallah raka'a biyu kacal. Mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da yayi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Dan haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na samu damar fita ne bayan da ya fito ya ganta. Ya buɗe ƙofar sai na bi bayansa. Ban samu damar fita daga gidan ba. Dole sai da safe. Saboda na san babu ta yadda za in fita ba tare da Bala mai gadi ya gan ni ba. Bayan da na koma gida, ban yi tunanin fara faɗar mutuwar daga bakina zai haifar da matsala ba. Ban yi tunanin bincike zai zo ta kaina ba. Ban cancanci a yafe min ba. Na cancanci kowane irin hukunci. Kuma a shirye nake da na karɓe ta.
Cewa kina so na ba. Na ƙi yarda da soyayyanki ne ba don komai ba.
Bisa ga hujjoji da shaidun da kotu ta tanada a gabanta wanda ya gabata a gabanta a lokacin da ake wannan shari'a. Da haka kotu ta gamsu ta wadatu da cewa Ammar ba shi da laifi, kuma kotu ta ba da umarnin a sake shi cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. La'akari da shaidu da ikirarin da Nuratu ta yi da kanta a ɗakin shari'a ya nuna cewa Nuratu ita ta aikata laifin da ake zarginta a kan shi, wanda hakan ya saɓa ma dokan ƙasa da na shari'a. Hukunci. Bisa ga laifin da ta aikata, kotu ta yanke ma Nuratu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Na san cewa ban cancanci yafiya daga gare ki ba. Amma don Allah, ina so ki yafe min. Dan na riga na san cewa tawa ta ƙare.
Na yafe miki. Ni duka mun yafe miki.